تتم لنا البشرى وعم نواله لأفضل أرض حل أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان كماله، عليه صلاة الله ثم سلامه، على ذلك الأقنى الأزج وأبلج، عليه صلاة الله ثم سلامه، على ذلك الفخم المهيب المبهج، صلى الله عليه وسلم. Manya-manyan shugabanni, mai girma uba ga wannan a'ila wanda suke saura, Baba Almu, shugabanmu Saidi Mahmud, malaminmu Saidi Man Zubairu wanda ya gama jawabi yanzu, da dukkanin 'yan uwa wanda wannan manufa babba ta tara mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka, kamar yadda kowa yake gani, al'amura suna gudana. Dama dai Allah ya faɗa ya ce shine al'akhizu bin nawasi, mai riƙe wato makwarkwaɗar kan bayi, kuma abin da yake so a cikin bayinsa shi yake kasancewa, tunda shi yake tsara al'amari duk yadda ya ga dama. To a cikin sabiƙin iliminsa, yadda shirya manzan Allah, to haka fa za a yi har zuwa lokacin da za a tashi duniya. Wani maganar mutum ya ce ai ni ban ga kaza ba, ni ban fahimci kaza ba, to wannan matsalar kai ta shafa. Amma shi yadda masarauta Allah ta rubuta haka za a yi masa, haka za a yi. To tun a farkon fari, abin da fadar da ba ta wasa, ba ta ƙarya, fadar da ita nan ƙarfi ya tabbata, ta ce ai mun yanke hukunci, mun baka suna Muhammad. To ai tun daga nan ma in dai da gaske ne mutum yana auna al'amura yana lura da su, to bai kamata mutum ya kama gigi cewa ko ya ruɗe a kan lamarin manzon Allah. Sunansa fa Muhammad, kuma wanda bayya wasa ne ishe sunansa Muhammadu. Kaga cewa i Muhammadun Rasulullah wa ma Muhammadun illa rasulun, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Ko sannan ya zo kuma yana cewa allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqq. To kaga Allah ya ambace shi sunansa Muhammadu. To ya ka dawo ka ce idan an ce Muhammadu a larabci ne fassararsa. To fassarar Muhammadu shine wanda za a yi ta yabansa ba ƙaƙƙautawa. To ta ya kake so a daina wannan abun bayan wanda ya ambace shi da sunan ya ce haka za a yi? Yanzu nan ka gan mu fa a ɗaki muke a rufe, ambatansa kurin ne ya zaunar da mu. Wasu suna nan akan titi, ambatansa ne ya zaunar da su. Wasu a lokuna, wasu a ina ne. Wani kuma karewa ina nan a zaune a ɗaki yanzu shi shi kaɗai salati kawai ike yi wa manzan Allah. Banda nan kuma fada Allah ma Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatuhu yusalluna ala nabi.
Ya ayyuhal ladzina amanu, mu ne ma fa yan kaɗan fa ma duk wannan abin da ake maganar duk da ake yi ta wai sunansa, a tabbatar da sunansa cewa shi abin yabo ne, mu ne sahu na ƙarshen baya ma da abin da muke yi shine ƙarami. In ka ɗauki abin da fada Allah, Allah ya ce ni nake masalati, ni nake masalati, ya ce kuma mala'iku na kaf su ne masalati. Duk mala'ikan Allah ine wa annabi salati. Wani masani ya ce ina daga kususiyar annabi ta farko shine a kususiyarsa ba zai yi a sakan ɗaya ba a ambaci sunansa ba. Sakan ɗaya tak sunansa bai nashi alam ba, to ta tashi yanzu. Tunda Allah ya nemi salati, mala'iku suna yi, su kuma ba sa sabawa, ba a cewa sun gaji. Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, sallu alaihi, ku dinga yi masa salati. Me Allah yake nufi da wannan? Yana nufin cewa a ɗaga ambatansa. Ga nassi a cikin Qur'ani, Allah yana cewa wa rafa'ana laka zikraka, wa rafa'ana laka zikraka, mun ɗaga ambatanka. Kuma mun maimaita, mun maimaita cewa an samu wani abu ƙwaya ɗaya da Allah ya ce ya ɗaga shi, an bi wannan abun an ga ba a gane iyaka mun ta har ɗagawar da aka yi masa ba. Ya kuma ɗagawar ambatan annabi? Allah ya ɗaga ambatansa fi zahir wal baɗin. Saboda haka wannan abin da mutane suke gani na tare a karanta maulidin annabi, wallahi tallahi sunansa ne ya kunso wannan aikin. Dama haka Allah ya rubuta, za a yi ta faɗarsa, a yi ta ambatansa, a yi ta ambatansa, kuma da'iman ambato ne wanda yake a cuɗanye da yabo da girmamawa, da girmamawa. Ba abin da Allah yake so a girmama annabi. Shi Allah ya yi shi abin girmamawa ne, kuma Allah ya yi shi shi gaskiya ne, kowa ya san gaskiyarsa. Wallahi tallahi malam, har kafirai sun san gaskiyar annabi. Akwai ranar da ya fito ina tafiya a farfajiyar Ka'aba, Abu Jahil ya ce ya Muhammad. Manzo Allah ya tsaya ya fuskanto shi. Abu Jahil ya ce wallahi inna la nukazzibuka, wallahi mun rantse maka mu ba ma sha kai ƙarya kake, kai gaskiya ne. Sai ce walakin nukazzibu bima ita bihi. Abin da yake akwai, ka zo ka ce a yi kaza a bar kaza, wannan ne ba za mu yadda ba, tunda mu ne sarakunan Maka. Yanzu kuma ga ka kai gaskiya ne, abin da ka zo da shi umarni ne da hannu. To yanzu in ya zama kai za ka ce a yi, kai za ka ce a bari, mu suwaye kenan? Saboda haka yake to ko ma me zai faru sai dai faru, amma ba za a yadda da haka. Amma maganar kai gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, wannan magana ta ƙare. Kai gaskiya ne, amma dai ba za a bi ka ba. Kaga Allah ya gaya wa manzon Allah ya ce baka ji ba, fa innahum la yukazzibunaka, ai ba za su iya ƙaryata ka ba, saboda kai gaskiya ne. Saboda haka ambatan yabo, ambatan daraja shine a cikin Muhammadu. Kuma ba kafiran jiya ba, kafiran yau. Na faɗa akwai wani Thomas Carlyle, kafiri ne, mushriki ne, amma kaga yayi littafi musamman akan manzan Allah. Sunan littafi Muhammadun Almasalul A'la. Kaji fa, ba fa musulmi ne i wannan littafin, Muhammadun Almasalul A'la. Manzan Allah shine misalin ƙarshe, shine darajar komai. To Allah yana da iko. To.
Amma a cikin karamcinsa da ikonsa, wannan shugaban da kake gani, Ubangiji rowarsa yake ba kowa yake bawa ba, sai wanda ya ga dama. Wasu sun rayu da shi ba su san shi ba, wasu ba su zo zamaninsa ba, amma ya ba da labarin cewa su ɗin nan ba ƙananan mazaje ba ne. To me wannan yake nunawa? Yana nuna cewa shi annabi shirin Allah ne. Maulana Shehu Ibrahim ya masa wani yabo, yana cewa takamala fihil husnu gaiban wa mashhadan, kuma ina cewa waya kafihi madhan zatuhu wa sifatuhu. Yace shi shugaba in ma baka faɗe shi ba ba damuwa. Yace domin siffar da aka yi masa a cikin zatin jikinsa ta ishe shi yabo, ba ma sai wani ya ɗau littafi ko wani ya riƙe lasifika yana cewa annabi kaza ne, annabi mai kaza ne. A'a, ƙirar da aka yi man mata ishe shi yabo. Sai shehu ya ce Muhammadu fi'ilul hamdi, Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadi. Wannan shiri ne na Allah tun da ya halicci an kaga ya halicci mutanen kirki, ya halicci su ne salihai waɗancan, ya halicci siddiƙai waɗanda suke sun taka mukamin siddiƙanci a wajen bauta, ya halicci shahidai waɗanda suka ba da ransu a fagen ɗaukaka addinin Allah, ya halicci wato annabawa waliyai kai, ya halicci waliyai wanda ya ce ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna. Yanzu nan adadinsu kowanne baka ce ga adadinsa ba. To sai zama da'irar da tafi kowace tsada ita ce da'irar annabawa. To kaga su aka ce su 124,000. Da'ira ta kuma tsada sai suka dawo 313, ba su ne manzanni ba. Da'ira ta kuma tsada ya suka da su 5, ba su ne ulul azami minar rusul ba. Da'ira da ta yi tsadar ƙarshe sai ga mutum ɗaya a ciki, sai ga mutum ɗaya tak a ciki ba biyu ba. Saboda haka shine shugabanmu alaihi salatu wassalam, shine shugabanmu, shine wato fardi ne shi. Fa Ahmadu fardun jauharun, haka Shehu Ibrahim ya faɗa. Shi manzon Allah fardu ne, ka ce fardu to ɗaya kenan, ba ya taɓa rabuwa ba a cikin dukkan martabobin da Allah ya bashi. Shi sa ya kamata dama yadda ka gani ane masa ɗin nan, to gaskiya akwai ragowa ma ba a yi komai ba. A yadda yake a sunansa na Muhammadu wanda za a yi ta yabansa, za a yi ta yabansa. To a yanzu abin da yake rubuce a fadar Allah na yadda in an yi haka shine ya ansa sunansa na Muhammadu, to ba a yi komai ba a yanzu. Kaga da yadda duniya ta ɗauka yanzu, a ambace shi a can, a yi mu'tamar na rayuwarsa, a yi magana a kan kaza, a yi magana a kan kaza, a yi magana a kan kaza. Littattafai suna fitowa, suna fitowa, suna fitowa. Waliyai masana Allah masu ilimi sun yi rubuce-rubuce, har yanzu dai ba su ce komai ba, saboda abin da aka tara a jikin wannan zati, shirin da Allah yi a jikin zatin annabi. To malam ba ya ishe ka misalin tafiyar dare ba? Yanzu tafiyar darensa ba ta isa misali ba? Ita fa tafiyar daren nan fa ba wai buɗe idonsa kurin ya gan shi a sama ta bakwai ba. Allah cewa a ɗauke shi a irin wannan duniyar, ba irin ta kurin a mafarki ka tuna cewa yanzu ga ka a sama ba, ga ka kana ganin Allah ba.
A'a, a ɗauko shi, a ɗauke shi, Allah ya ce a gwada shi shiga cikin sama da wannan jikin. Idan aka je akwai guraren da wannan jikin ba zai iya karɓar mizajinsu ba. Nan fa jirgi za ka shiga, da duk sanda za ka shiga jirgi ya sun nuna ma ga wata roba nan an je inda ba iska ka ƙofa a hancinka, kafa 36,000 nan gurin sama. To shi ku Allah cewa a kai shi inda an tsallake sama gaba ɗaya, saman da har yau har a busa ƙaho ɗan adam ba zai ga sama ta ɗaya ba, ba hanya zuwa. A ina ma take, waye san a inda take, waye zai fita daga sama'ud duniya? Amma Allah ya ce so nake a ɗauko shi. Allah ya ce ni ne sarkin gwaninta da na ce a ɗauko shi a zo da shi sama. Ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakana hawlahu. Manzon Allah ya hau sama. Malam, yan sama za su gaya maka akwai guraren da komai ba zai iya ratsawa ba. Wani gurin saboda sanyi, in dai jiki ya je gurin zai kafin ya je gurin ma ya ƙare. Wani gurin kuma zafi ya yawa, digiri 50,000 ne a gurin, wanda digiri 100 ya tafasa ruwa ya ƙare, digiri 200 ya narka ƙarfe, digiri 300 ya narka dutse. To amma akwai wani gu digiri 50,000 ne a gurin. Ya ce kuma in ya taho kai a ratse ta nan zai shiga wuce wasu. To wannan jikin ya yake? Shi zai shi Ibrahim ya ce in an tashi siffanta shi a ce faƙar kana khairul khalqi fakhman. Shi a cikin zatinsa kadai abin girma, shi mai girma ne ko da mutane ko babu, kuma abin girmamawa ne abun bayi duka. Ya shiga ya hau sama, aka je wadin sanyi i shiga, aka je wadin zafi i shiga, aka je wajen jazibiya ta kasa fusgar zatinsa. Black hole ba aikin mayan ƙarfe ba ne a gurin. Idan tauraro energy ya kare zai sulmiyo izo idan nemu black hole ya kama shi i ciki da shi. Kamilu zati ya zo wucewarsa kuma lafiya lau. Saboda me? Sau Allah ce kuma wallahi sai kun ga wannan abin, so nake ku gani ku gane matsayinsa, don zan ba ku assignment ne a kansa. Duk an yarda da wannan cewa ɗaukakarsa da mukaminsa, sai ce to so nake ku ƙaunace shi, kuma in kuka ƙaunace shi ku girmama shi, ku azzama shi, ku buwayantar da shi a duniya, domin ni ma girmama shi nake yi, ni ma a tare da shi nake, duk abin da aka yi masa zan rama mara. Ko wane ne wakilinsa, wane ne lauyansa ike magana idan an yi masa abu? Ba Allah ba ne? Allah ne. An ba da misali, munafukai sai suka ce sun kasa fahimtar wani abu a jikin manzan Allah, wannan siffar tawaya ce ko menene? To ba su da haske, ba su san wannan ba, ba sa zikiri. Sai suka ce shi shugaba Muhammadu duk abin da ka gaya masa ya yarda. To wani irin mutum ne wannan? To kuma dama shi a siffarsa haka yake, ba a jayayya da shi. Na ba da misali da hadisin nan da Annawawi ya kawo a cikin Riyadu Salihina. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, kaga tafiyan nan da muke tafiya ta tafiya, kowa guzurinsa ya ƙare, kai mana izini mu je mu kama tagoyoyin mu yayyanka su a samu nama a ci. Sai ce yayi daidai, ku je ku yanka. Suna zuwa za su yanka, ana shirye-shirye, sai ga sai na Umaru ya ce me kuke yi? Suka ce ai mun nemi izini ne gurin annabi, abinci ya ƙare, al'umma ba abinci, ga tafiya da saura, ba a je gida ba. Muka ce mun nemi izini ya izini mu yayyanka taguyoyinmu don a samu abinci. Sai ce ku tsaya ku yanka, ina zuwa. Ya je ya samu manzo Allah, ya Rasulallah, su wane ne naga za su yanka dabbobinsu, sun ce kai musu izini. Yace ƙwarai kuwa. To ni ina ganin da ba haka za a yi ba ya Rasulallah, Ce to ya kake so a yi? Ya ce ai kowa ne zai ɗauko ragowar abin da yake hannunsa ya kawo. Mai dabino ya kawo, mai garin alkama ya kawo, mai ragowar wani abu na ci ya kawo. Idan aka kawo shi aka zo aka zube a gabanka, komai ƙanƙantarsa, sai ka ɗora hannunka ka yi addu'a. Shi kenan sai mun ɗebi abin da ya mana yawa ma. Sai manzo Allah ya ce hakan ma yayi. Sai hakan ma yayi. To wannan abin sai munafukai suka ce shi shugaba fa huwa uzun, huwa uzunun, shi jiyau ne shi. Duk abin da aka faɗa ya ce ya yadda. Sai Allah ya ce to ku ba ku gane shi ba, ba ku san shi ba, amma akan wannan siffar tasa ba muku bayani. Ya ce wa minhum allazina yu'zuna nabiyya. Na ji wasu macutan manzan Allah suke yi, wa yaquluna huwa uzunun, suna cewa shi wai jiyau ne. Sai Allah ya ce ba ku san shi ba ne. Yadda yake qul uzunu khairin lakum yu'minu billah wa yu'minu lil mu'minina. Kaji ba Allah ne nan yake masa wani yake wani bayani, an kawo ta mushkila. Allah ya ce ainihin yadda yake yu'minu billah, da kuka ji shi duk abin da aka faɗa ya ce ya yarda ɗin nan, a cikin duk motsi da kawaici ya san wahadaniyar Allah, ilimin da ya gagaru kowa. Kuma ya ce wa yu'minu lil mu'minina. Shi sa kaga Qur'anin nan billahi lazi Yahudawa babban muradun su musulmai su manta da Qur'ani. Domin Qur'ani malam anan aka yi shagali akan annabi. Saboda haka Allah ya masa wannan kariya a cikin Qur'ani, ba za su yi ba guraren. An ce kaza, ya sun ce lasta mursala, ya ce a ina ba manzo ba ne shi. Ya ce yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin, wallahi kai annabi ne. Ƙarya suke yi. Ke can kuma kwanaki suka kuma dawowa, ai da muka ce kai ba annabi ba ne, ba kaga muka yi ba, malaman Yahudawa ne suka gaya mana, kuma ahlul kitabu ne sun san karatu, suka ce da mu haƙiƙa kai ba manzo ba ne. Allah ce dan na ce yasin ɗazu, yanzu ma sake wani bayanin zan yi. Yace lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka. Allah ya ce ka ga ni kuma na yadda kai annabi ne, wal mala'ikatu yashhaduna, kuma in dan yawa ne da ƙasaita da ƙarfi duk mala'ikuna sun yadda. Sai Allah ya dawo ya ce wa kafa billahi shahida. Kai mala'iku ma bana buƙatar shaidar su, ni kaɗai ma na ishe. Da'iman sai ka ji Allah yana wa kafa billahi shahida, wa kafa billahi shahida. Kuma akan annabi Allah yake faɗa haka, a ƙyale shi da annabinsa, shi fardu ne billah, ya kaɗaita da Allah. Saboda haka shi sa malam an zo duniya lamari na Allah ne, wanda Allah ya ga dama zai samu wannan arzikin zai samu, wanda Allah bai ga dama ba zai kashe fitilar zuciyarsa gaba ɗaya, ba zai taɓa jin ƙanshin manzan Allah ba, ba zai dinga jin haskensa ba. Amma abin ya fi rana bayyana, daraja ce da shi maɗaukakiya. Allah ka ƙara masa tsira da aminci. Wa'yanda suka bi shi suka sallama masa, kaga yadda suke. Wanda suka bi sunnarsa da gaskiya, kaga irin yadda suke kasancewa. Kai ma yanzu ƙofa a buɗe take, ka so shi, ka girmama shi, ka dinga koyi da halayensa. Shirin Allah ne, Allah ne shirya haka. Ya yi abu, Allah ya ce ni ne na yi wannan abun, a gaɓoɓin da su kuma nan ba ma a gane me ake nufi, sai dai a ce mun yadda mun sallama maka ya Rasulallah. Ubangiji ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya sa muna daga cikin masoyansa, Allah ya sa ƙaunarsa ta yi mana rana, Allah ya sa hidimarsa ta yi mana amfani. Allah ka karɓa hidimanmu da muke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da da'iman haƙƙinsa da muƙaminsa ya wuce ka iya ba da shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mai girma khalifa, Allah ka jaddada masa rahama, Allah ka ci gaba da raye gidansa, Allah ka ci gaba da raye zuri'arsa. Wannan gida Allah ƙara masa albarka. Gida da aka ɗauki wannan babban mu'jiza ta annabi aka yi hidimarta ba dare ba rana, kaga yadda Allah ya mai da gidan, kaga yadda Allah yake ƙara ɗaukaka gidan. To in dai za a ambaci annabi za a hidimta masa, to haka Allah yake yi. Eh, haka Allah yake yi. Saboda haka albarkar ba za ta ƙare ba. Allah ka ƙara masa rahama. ‘Yan uwansa waɗanda suka rage yanzu, Allah ka ƙara musu lafiya, Allah isa rakiya ta yi tsaho, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahalin gidan duka Allah ya ƙara musu albarka, duk inda suka tsinci kansu Allah ka ƙara musu albarka. Shehu na Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa alkhairi, ya ba mu wata kissa ta kakan 'yan shugaban asalin wannan gidan, Shehu Malam Rabiu, babban malamin nan. Shehu na Shehu Ali Harazimi wata rana ya bani kisa, ya ce ya zo ya ziyarci shi Shehu Malam Rabiu. Yace da izo ziyarce shi sai itarar da shi a cikin wani hali, sai ya ce da shi abinda nake ciki yau a wani irin lamari nake mai ban mamaki. Ya gaya wa Shehu Ali Harazimi, ya ce yau na yi ru'uya na ga manzan Allah a cikin bacci, kuma da na gan shi sai ya zaunar da ni ya karanta min Fatiha daga farko zuwa ƙarshe. Ayan suran nan da Allah ya ce wala qad atainaka sab'an minal masani, to sab'ul masani din ita ce Fatiha. Yace manzon Allah ya karanta min ita. Ya gaya wa shehi ya ce har yanzu karatun da ke ji bai tsaya ba a cikin zuciyata. Wani sirri ne wannan? To sai aka ce nan kaga ba mamaki dan kaga a'ilarsa sun zama haka, sun gabatar da aiki mai kyau, sun hidima ga Allah, sun hidima ga manzan Allah. Shi sa lamarinsu da zuri'arsu a su ne wannan da Allah yake cewa innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allah ya ƙara musu rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara mana kusanci da soyayya.